To 'yancin nan, idan muka leƙa muka leƙa, wani gurin 'yancin ne, wani gurin ba 'yancin. Haka ne ko ba haka ba? To Allah, duk gurin da 'yancin babu, Allah ka dawo mana da 'yancin. Don gurin da yake kuma da 'yancin, Allah ka ƙara wa 'yancin namu ƙarfi. To ni ga wa'azi da nasiha. Amin. Gabaki ɗaya mu Allah ya samu waye gari a aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. Mu yi wa junanmu barka barka. Kaga duk wahalar da muke kuka, ran da Allah ya mana rahama da shiga aljanna, sai ka ce kamar ba a taɓa taɓa mu ba ma. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamar ka ya Allah. Jama'a, mu ci gaba da haƙuri, Allah da zami nasara ta duniya da ta lahira, Allah ka nufa. To amma ni da jini a baka ake zubar da farin yau. An kulle duniya da sunan corona, fatalwar Yahudu a Hausa irin tawa ko? Amin. To da aka ce an kulle ta, an hana ta mai, aka ce an hana aiki, an hana tuƙin mota, an hana tuƙin jirgin sama, an hana noma, an hana kiwo, an hana kaza. Aka ce su aya suka yi, aka ce shugabannin corona. A bana an yi wannan. To ko dai bana zuryan mun sami yanci, ko kuma corona ta yi ɓarra. Ɗayan biyu dai an yi. Ko zai yi wa wannan shekarar a gama faɗar tarihinta a duniya duka ya zama sunan zaluncin fatalwar Yahudu bai fito ba? Jama'a, bana an yi ta umara akai akai kamar yadda aka saba, ba sanadi. Sanadin nan ya taba addinin Musulunci ko bai taba ba? To Allah karka maimaita mana. Shekarar da ta wuce an rufe umara, an rufe aikin hajji, sai wara-wara. Ba mu taba gani ba a sanda mu muke raye. A karatu na ban taba ganin barnar da ta kai ta shekarar nan ba. Allah karka maimaita mana. To jama'a, da jini a baka ai ake zubar da me? Farin yau. To duk da sharrin corona, a gani na akwai inda za mu yi nasara. Ɗan musulmi da musulma, shi ma musulmi, wanda aka kai shi Rasha da sunan ya yi karatu, ya dawo baya sallah, sun fi mutum 100. Ko kuna zamani ba lalata musu imani a waje? Wanda aka kai wa Amerika raino, yana sallah, yana azumi, yana gaskiya, baya shan giya, baya ya dawo yana cikin lissafin 'yan giyar ƙasarsu, shi ma ana samu ko ba a samu? Sun kai su 100, suna da yawa yawa. Wanda yana jin kunyar yin abun kunya da mu da idan an kai aure sai a ce saurayin nan ya kai yanci, duk garin nan ba a samu wacce yake nema da fasikanci ba. Sai a ce ya ta kai yancin ta, ba ta bi wani namiji ba, ba ta san kowa ba sai mijinta na fari. Ko ba haka muke ba ne? To wacce aka kai ta ƙasar Turai ta zama karuwa kan ta dawo, nan ma sun fi mutum 100. Suna da yawa ko ba su da yawa? To shi kenan sai suka ce lockdown. To kaga kai karatu can akwai shi? Shi kenan in Allah ya da wanda yake hannu mu bari mu karantar inda ba za su sha giya ba. Da jini a baka ake zubar da farin yau. Wallahi duk da sharrin corona, tun da za mu samu dama mu karantar da 'ya'yanmu ba su je sun koyo zagin Allah da shan giya da rawar banjo ba, to daidai nan gurin Ni a gani na akwai alheri. Wa ya san miliyoyin kuɗin da ake ɗiba na Najeriya a kai wa Ingila ta ce za ta ba ɗan Najeriya karatu? Biliyon nawa? To da aka ce lockdown, to kuɗinmu ya tsira kenan. Ga ɗa ba zai sha giya ba, ga ɗa zai zama alarama, ga ɗa zai tashi baya sata, ga ɗa zai tashi da kunya, ga kuɗin ƙasa na nan. Da jini a baka ake zubar da farin yau. Duk da sharrin corona, ta yadda aka yi lockdown aka daina kashe mana 'ya'ya da kafirci, wallahi mun ci nasara. Kun gani nan, zan ba ku sunayen mutum biyu, in ku je ku tambaye su. Na je umara kamar shekara 8 da ta wuce, sai na sauka a wani hotel wai shi Green Palace, Al-Qasrul Akhdar, a Madina, kusa yake da haramin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallaci ana ta da iƙama ma, idan mutum ya sauko zai je ya samu raka'o'in, ba za a riga shi ko ɗaya ba. Sai na ce tuni nan zan dinga sauka, kada sallah ta kubuce mun. To mun je mun yi sallah, za mu dawo ko sai muka bi ta wani shago na wayansu yara samari Larabawa. Sai Malam Bala ce gashi muna da 'yan yara ƙanana, ko ɗan kunne mu duba nawa nawa za a iya ɗorawa wanda za mu iya saya, mu saya musu ɗan kunne. Da muka shiga, kan mu fara ciniki, yaran samari su uku, ko ni ba san su ba, a zatona ba su san ni ba. Shikenan sai ɗaya a ciki sai ce mun, "A karama kalla, kai wa wannan wa'azi." Sai nuna wani dogon saurayi a cikinsu. Ban ce masa ina kasan ina wa'azi ba. Sai na ce masa, "Wa'azi a kan me?" Sai ce, ya ce huwa ya shirabul khamra. Ya ce wannan da ka ga yana shan giya, wa yazni, ya ce yana zina, wa ya amalu bi amali ahalin lu, wato yana aikata aikin luwaɗi. Tun su uku suna jina, ga Malam Bala na biyu ne na manta. Muna tsaye muna jin su. Da ya gama faɗa masa, yana jinsa yana faɗa, gani ga abokin tawan, sai na ce masa, "Hal samita ma ya ƙulu akhuk? Shin kana jin abin da ɗan uwanka ya faɗa alaika, a kanka?" Ya ce na'am. Ya ce yana ji. Na ce, "Ma za ta ƙul anta? To kai me za ka ce?" Ya ce sa. Ya ce abin da ya faɗa haka yake. To me ya faɗa? Ya ce yana shan giya. Me ya faɗa? Ya ce yana zina. Me ya faɗa? Ya ce yana luwaɗi. Sai ce sa. Sai na ce, "Min aina laka hadhihi al-ashiya al-batila ash-shani'a? Wannan miyagun laifuka daga ina ka samo su?" Sai ce America kharraba. Ya ce America ce ta ruguza shi. Ya ce shi babansa mai dukiya ne, ya kai shi karatu America. Ya ce da aka kai shi sai aka ba shi ɗakin kwana da 'yan mata zuriyan shi ɗaya namiji. Ya ce da an zo sai su tuɓe tsirara, sai ta zo ta kama shi. Yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina to kuna ji da bakinsa ya ce America kharraba. To sannan sai na ce da shi, a anta taqulu innahu yashrabu al-khamra wa nahnu al-an fil Madinati al-munawwara, wa min aina wajadta al-khamra ant?
Na ce, to ina ka sami giya? Ai nan Madina ba giya, ai ƙasar Mamlakatul Arabiyyar Saudiya ai ba giya. Sai ce yazhabu ma asdiqaihi ila Suriya. Yace suna zuwa Suriya da Jordan suna sayan giyar a can, wai in je shi. To wato in kaga hayaki, to can ƙasa da wuta. To ni yanzu da na ga abin da ya sami Suriya, na tuna magana wannan saurayin, sai na ce to ba da banza ba. Haka ne ko ba haka ba? Kaifa ma yakunul murabbi yakunul murabba. Yadda mai raino yake, in ka kai masa wanda zai raina, haka wanda zai raina din zai tashi. To da aka kai wa Turawa rainon 'ya'ya, kana tsammani a Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyyar wannan yaron shi kaɗai aka taɓa kaiwa? Kana tsammani masifar nan shi kaɗai ta shafa? To Allah ya sa ba ta shafi 'ya'yan sarakunan ƙasar ba. Allah ya sa ba ta shafi 'ya'yan malaman ƙasar ba. Wanda kuma ta shafa, Allah ya warkar. Shin idan wannan ta faru a ƙasar Saudiya, to me za ka ce da 'yan Najeriya da aka kai? Idan wannan ta shafi Balaraban Madina, me za ka ce wa ɗan Ghana da aka kai can? Me za ka ce wa ɗan Siriya da aka kai can? Renan nan da ake basu, 'ya'yan na dawowa lafiya ko akwai abin dubawa? Kai jama'a, wata ma'aikaciyar harkokin waje ta Amerika sai ta ce asalin wato Boko Haram, ta ce daga wajensu ne, su suka tsara. To yaran da aka ɗiba 'yan Najeriya nan, ba 'ya'yan bare-bari, ba 'ya'yan Hausawa, ba Yahudawan Najeriya, su ne akan gaba, su ne katigi, ba 'ya'yan Yarabawa. To kaga ba 'ya'yan Fulani. To kaga ya zo ya ɗau 'ya'yanka ya je ya murɗa su. Shin ɗan Boko Haram ba a ciki ba a samu wanda ya daki uwarsa da muciya ba? Inda za mu yi magana akan gajeren zango, in kuma aka ce to dogon zango, ai akwai wanda ya kashe ubansa. To kun ji daga inda aka yi renansu. Kai renan ɗanka ya dawo yana kashe wansa, yana kashe uwarsa, yana kashe ubansa, yana kashe kaza. Shin zai yiwu mu ce mun shekara 60 ɗin nan cikin matsalolinmu ba sharrin Boko Haram? Cikin matsalolinmu ba Maitatsine? Cikin matsalolinmu ba 'yan tawaye? Cikin matsalolinmu ba mata masu rawa tsirara, 'yan wasan kwaikwayo? Koyarwar musulmi ce ko ta kafirai? A kafiran ma 'yan Najeriya ne ko Turawa? To ya kamata mu duba a shekara 60 ɗin nan an mana kirki a can da can da can, an cuce mu kuma a can da can da can da can da can da can da can. Haka ne ko ba haka ba? To tun da yanzu kullum mutum ya gane ga inda aka cuce shi, la yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn, mai imani ba za a sare shi a rami ɗaya sau biyu ba, in ji Annabi sallallahu alaihi, wanda duk ya ruga hannunsa a rami sai kunama ta ɗanɗasa ma harbi, aka ce a kawo takala kaddafi, aka bashi, aka karanta aya Alƙur'ani, aka roƙi Allah ya kayar da raɗaɗin kunama, Allah ya ansa, sai mutumin ya warke. To daidai ne ya koma ramin ya sa hannu?
Ya Nabi ya nuna in kaga ya koma wannan ramin ya sa hannu, to bai da imani. La yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn, ba a sara mai imani a rami ɗaya sau biyu. To gaskiya jama'a, mu san inda za mu kai ɗanmu makaranta. Wai yanzu a daulolin da aka yi a duniya ba daular Shehu Usmanu Dan Fodiyo ta shekara 300 da kafawa, ba ta yi nisa ba a tarihi. Ba don karantarwar daular Shehu Usmanu bin Fodiyo ba, watakila da yanzu na da zanzaro da necktie da coat. Eh, to amma da yake darasin yana nan, ka gane nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban taba shan giya ba. Allah rama fa.
Taba shan giya ba ma.
To karantarwar musulunci. To mu Allah ya rufa mana asiri. Wannan daular har yanzu da mutuncinmu da kunyarmu, in muka ga wani ya zagi uwarsa ko ubansa sai mu ji yar hankalinmu ya tashi. To tun da muka gane su wane da wane so suka yi wancan mugun aiki, sai Allah ya kawo sanadi, sai aka ce lockdown. To mu kama 'ya'yanmu, mu koya wa 'ya'yanmu kira, mu jera da duniya. Kuna tsammani Bature ya fi ɗan Afirka basira? Kuna tsammani ƙasar Turai ta fi ƙasar Afirka ma'adanai? To yaushe za a ce ina yawo ina noma, ƙasa da inda gona ta take akwai kuza, akwai zinare, akwai tagulla ta waya, akwai kaza, a ce kuma wai sai ka riƙewa Bature ƙaho ya sa ka ka zo ka yi loto, in ka shiga yan binne ka ba ruwansa, ka fito da kuza, ka fito da zinare kamar lodi, ina tsaye na kallon ka, kana ce mar oga. Sannan ya gama ƙera wani abu ba sunan bakin mutum a ciki, sai a ce Ford, sunan Bature. Ko za a sa wa mota suna, ina sunan Bahaushe ɗaya? Amma haka kuzafa, a haka tagullafa, to daga ƙasar suwa? Amma ko sunanmu ma babu a ciki. Ya ku matasa, da Allah mu rungumi aiki, mu nuna wa duniya Allah mun gode masa, ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani, ya ba mu Alƙur'ani. In jayi kafirai, kam min fi'atin qalilatin ghalabat.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Kar ka riƙa ce ai yan China suna da yawa, su ne da kaza bisa kaza na adadin yawan mutanen duniya gaba ɗaya. Amerika na da mutane kaza, Ingila na da kaza. Wannan banza ne. Da Allah, waye ya zo ya mana ƙarya ya shiga fatalwa na? Mutanen Afirka ne ko su ne? Shin makaryaci ina girmansa? Wane ne ya rudi likitansa ya ce likita ya riƙa ba da tsoro a asibiti ai ta mutuwa? Yanzu don Allah cikinmu ba za a iya samun likitan kirki ba? Daga cikin haram da Allah ya haramta a musulunci, tun muna yara aka karantar da mu, wata khawifihi fi gairi haƙƙin shar'iyyin, yana nan a hadari. Haram ne ka tsorata mutum ba kan haƙƙin shari'a ba. Yan corona mutum nawa suka razana ya mutu? Likita nawa suka rushe wa imani, suka ce kuɗi ya fi basira ka? Wani ya ce, ta ya za ka riƙa faɗan haka? Na ce, ba ni kaɗai ba. Akwai wani babba a Amerika ya fito ya ce, kai, shi magana kuronan nan, ya ce ya taɓa yin aiki a fagen ilimin Kimiyya da fasaha na likitanci, har an bashi wato takardar darajawa ta Nobel. Ya ce a mai da shi ya dawo yana ƙarya. Kafiri ne fa, ba musulmi ba. Ya ce wallahi ko nawa za a bashi, ya ce ya fita daga tsarin 'yan corona. Ya ce ba zai ci gaba da ƙarya ba. Ya zai yi aiki, ya yi aiki har a bashi Nobel ya shiga cikin makaryata? Ya ce ya bari. Masu leƙe-leƙe su leƙa, za su ga maganar. Ku lalleƙa za ku ga gurin. Ko anan akwai wanda ya taɓa jin magana? Akwai ko babu? To ba musulmi ba, wanda iyakar duniya kawai yake kallo, ya gaje gwalgwalan ƙarya ya ishe shi, ya ce ba zai yi ba. To balle mu musulmi. Wata kuma mace ta ce ita 'yar wato Afirka ta Yamma ce. Afirka ta Yamma kuma Najeriya na ciki, Kamaru na ciki, Ghana na ciki. Ta watakila 'yan Najeriya ce, watakila 'yar Ghana ce, babban likiciya ce a Amerika. Ta ce wannan maganar da suke gaya muku ƙarya ce. Ita ma ta faɗa an ɗauke ta. Wanda ya gani ya gani, wanda bai gani ba ne bai gani ba. Ta ce ku daina rufe hancinku da wannan ɓarnar banza. Amma yadda kai wawa, ga sarauta ga sumbatta, ga kuɗi ga sumbatta, ga mulki ga sumbatta. A ɗauki shugabanka a ce sa sumbatta, ka nuna kabi. Allah ka keɓo bayi. Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris. Allah ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi. Allah ji kansa Sheikh Usman bin Fodio. Wallahi sun karantar da mu Alqur'ani, wallahi sun karantar da mu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sun karantar da mu littattafan fiqhu. Wallahi sun ce mana ma'anar wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, masu imani mu dogara ga Allah kawai. Allah sa da mu cikin su. To mai dogara da Allah ina shi ina dogara da fatalwa? Mai dogara da Allah ina shi ina makala sarƙar laya zamani? Layar Yahudu ta sarƙa tana wuyan matan wasu, sun dawo da laya, layar sarƙa. Wasu kuma tasu layar wani kati a gaban ƙirji, fafafau fafafau fafafau, wai ya samu maganin mutuwa, wai ya samu maganin ciwo. Jama'a, manil muhuyi, manu daru, manin nafi'u? Allah. Manil muhuyi, manil mumit? Allah. To ku kun ji, duk wanda ba musulmi ba, muna sanar da ku mu musulmi, Allah ne ya halitta mu, Allah ne ya ba mu rayuwanmu, Allah ne mai karɓar rayuwanmu, Allah ne mai tashin mu bayan mutuwa, Allah ne mai shigar da mai imani aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamarka. To wanda kuma shi fatalwa ce nasa, yana da daman faɗa. Wanda dodo ne nasa, yana da daman faɗan wannan. La ikraha fi dini, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Adalci, Allah mai adalci ne, ba Allah baya zalunci. Ya saukar da Alkur'ani, ya kawo shugaban halitta Allah, ya ba shi aikin karantarwa, ya bar wa kowa yanci ya zaɓi addinin da yake so. Allah ce la ikraha fi din, ba tirsasawa a sa mutum dole a addini, bai ga dama ba, bai yarda ba, a riƙe bindiga a ce i sallah, i azumi. La ikraha fi din, Islam baya da wannan. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy.
Wallahi abu ya riga ya fito fili, shiriya daban, bata daban. An bar ɗan adam zaɓi na zaɓe, kana da ‘yanci. Muna da ‘yanci mai musulunci, mun zaɓi musulunci. Kafirai kuna da ‘yanci ku zaɓi wanda ba ku ƙi yadda da musuluncin, kuna da ‘yanci. Ka tabayyana rushudu min al-ghayy.
فمن يكفر بالطاغوت.
Faman yakfur bi tagut, wanda duk aka kawo mar abin da ba Allah ba, aka ce yana rayarwa ko yana kashewa ko bauta masa, yace na kafirce wa ɗagutu, ban yadda da shi ba, ban yadda da fatalwa ba, ban yadda da mayu ba, ban yadda da cewa aljani na da iko a raina ba, ban yadda da, ban dogara da wayo na ba wajen samu na da rashi na, da abin da na samu mai yawa da kaɗan, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. Wa man yakfur bi tagut, wanda ya kafirce wa ɗagutu wanda ba Allah ba, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah. Allah, mun yi imani da kai. Allah, kai kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Allah ya ce wanda duk ya da Allah nan, ya ce tabbas ya yi riko da amintacciyar igiya wadda babu katsewa, ba za ta yanke ba. Insha Allahu za mu waye gari a aljanna firdaus da rahmar Allah, ba da dabarar mu ba. Allah ka mana wannan baiwa.
الله سميع عليم.
Wallahu sami'un alim. Jama'a, na yi addu'an nan ai ga kaina da ku. To wallahu sami'un, Allah mai ji ne, ya ji duk abin da muka faɗa. Allah ka amsa mana. Alim, Allah ya san komai ciki da bai. Allah ka kare mu daga dukkan damuwa. Ni ba na manta alheri, billahi lazi la ilaha illa hu. A tawa ganewar, wallahi gwamnatin Buhari ta fi ta su Janatan tsaro. Ni nawa kenan yawa, domin a gwamnatocin baya haka siddan aka kewaye mu a rukuba ana harbin mu. Wannan kuma ba mana haka ba, amma ita ma tana da nata sakacin. Don a lokacin Buharin muna karatu a masallacin nan, yan Boko Haram suka zo suka sake makami a masallacin nan. Saboda ƙarfin makamin, wallahi da na ɗauka masallacin ya rushe. Amma duk da haka da ce Malam Aminu ci gaba, ya ce saura minti 4, na ce to mana doguwar addu'a. An yi haka ko? Da aka tashi aka yi tija-tija, sun kashe mana mutane. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, da safe sai da na yi tafsirin safe a masallacinmu na Juma'a na Sarkin Mangu. Amma ya zama masallacin Juma'a ne lokacin hudowar fatalwa, cikin ƙarin masallatan da muka samu. Washe gari kuma na ce nan ɗin za a dawo mu yi tafsiri. An yi haka ko ba a yi ba? To harin 'yan Boko Haram ɗin ya taɓa mu? To wa ya kare mu? Allah, Allah, Allah ne ya kare gwamnan jihar Borno, Profeso Babagana Umar Zulum. Allah ka ƙara maka kariya. Allah ka tsare wannan gwamna. An soke ku sojojin Najeriya, wayansu ba su yarda da ku ba. An da ne dai ba na cikin wanda bai yarda da su ba, tunda ban kama su dumu-dumu ba. Ku nuna wa duniya wannan riƙawar da aka baku, in Allah ya yarda sai kun sauke lafiya. Shugaban sojoji Burtai, na yarda da kai ni. Don Allah ka tsaya kai aikinka da kai da naka ya naka. Wayancan da suka aka biya su kuɗin Boko Haram, da mu talakawa da ku sojoji da 'yan siyasa, mu haɗa kai mu roƙi Allah. Allah, duk mai nufin Najeriya da bala'i, Allah ka an yamar bala'in a kansa. Allah, duk mai neman rushe wannan gwamnati, Allah ka rushe shi. Jama'a, ina yabawa, makon da ya wuce na yi roƙo ga shugaban ƙasa Buhari da 'yan ƙodago da matasa da 'yan Najeriya, ya ce don Allah kar mu yi zanga-zanga, don Allah kar mu yi yajin aiki. Ra'ayin Turawa ne, ba sa son mu yi nasara. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara ta duniya da lahira. Wanda duk yake neman nasara, wallahi shi ma sai ya nemi nasara. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ya kira masu imani, Allah ya sa da mu cikinsu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya. Allah, mun ba da gaskiya da kai, mun ba da gaskiya da manzanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da gimshikan nan na imani guda shida: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Allah, mun yi imani da kai. Allah ya ce in tansurullaha, in kuka taimaki addinin Allah. Jama'a, mu je mu yi karatun Alkur'ani, mu yi karatun hadisi, mu nemi ɗalibai maza da mata mu karantar da su, mu kira gwamnatocinmu a buɗe makarantu. Wanda suka buɗe, Allah ya musu albarka. Yaran Turawa, Allah ka kwato mana su, sun yi batan kai, ba su da albarka. Allah ka tausaya musu, ka dawo da su gida. In tansurullah yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, Allah zai tabbatar da digadiganku. Kai, gwamnan Yobe, lokacin da Turawa suka cusawa wa'yansu da su da Inyamurai miyagun ra'ayi, suka ce wai a kori alarammomi a arewacin Najeriya, wai kowa ya koma gidansa. Saboda haka Kaduna ta zama ƙasar waje, gabar da su ya zama ƙasar waje, kaza ƙasar waje. Sai gwamnan jihar Yobe, wa sunansa ne? Mai Mala Buni, Allah ya mar albarka. Sai ya ce in duk kowa ya kore ku, ya ce ku dawo nan, mu nan gidan Alkur'ani ne. Mun ji wannan ko ba mu ji ba? Allah ya tara maka 'yan uwa a cikin gwamnoni. Mu gwamnoninmu mutanen kirki ne, sharrin boko ne. Allah keɓo bayi. Gwamnoni, ku riƙe Alƙur'ani kamar yadda muke ƙara roƙon Allah ya taimake mu da riƙon Alƙur'ani da karanta Alƙur'ani da fahimta Alƙur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka keɓo bayi. Allah ka buɗe mana haramaini. Allah ka kiyaye mu daga sharrin Iblis. Allah dai yaran Turawa, 'ya'yan mai kuɗin Amerika, Allah ka wayar musu da kai. Yaya gurin da ba kai ka tara dukiyar ba, ba kai ka zo ka ɗebe, ana shan giya ana rawa, don me? Allah ka keɓo bayi. Na roƙi shugaban ƙasa Buhari, na ce da Allah ka taimaka mana, ko ₦5 a rage mana mai. Makon da ya wuce na roƙi 'yan lebu, na ce da Allah ka a yi yajin aiki. Na roƙi matasa, na ce don Allah ka ku yarda a ruɗe ku, ku ƙona ƙasarku da kanku. An yi a Siriya ba a share ba, an yi a Masar ba a share ba, an yi a Sudan ba a share ba. Allah ka maidowa da Sudan nutsuwa, Allah ka maidowa da Siriya nutsuwa, Allah ka maidowa da ƙasar Masar nutsuwa, Allah ka ƙarawa Najeriya nutsuwa, Allah ka kiyaye mu daga sharrin miyagun 'yan siyasa. Jama'a, idan zaɓe ya zo, mu yi ƙuri'a. Don Allah jama'a, da ƙuri'a ta ni musulmi a Najeriya da ta Kirista, kowa in ya je guda ɗaya zai jefa ko biyu. Daidai ne in zaɓi wanda zai hana sallah? Daidai ne in tara ƙuri'a in bayar a ce ta ɗan Delta, Neja Delta ta fitawa? Shin mulkin Najeriya na karɓa-karɓa ne ko na zaɓe? In kuna da sai mun cika munku.
Da alƙalami, sai mun ci kadiminku da wa'azi, sai mun ci kadiminku da kyan hali, sai mun rinjaye ku da addu'a. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala khayra a'malina khawatimahu wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudal aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.